Ahlakna qablahum min qarni. Kamin wa'annan mutanen naka ya Rasulallah, mun halakar da al'ummomi daban-daban wa'anda suka aikata irin wannan aikin na kahirci da ƙaryatawa ga annabawansu wayanda an ka turo masu kamin Allah ya turo ka. Allah ya ce faɗa ma mutanen naka su wa'yancan mutanen da an ka halaka saboda ƙaryata annabawansu da manzanni, su ne an mafiya tsanani na ƙarhi fiye da mutanenka. Da halaka ta zo masu sai suka wace suka yi garuruwa daban-daban. Allah ya ce tambayar su ko sun samu malaba daga mutuwa ko daga halakar da aka turo masu, wadda ita wannan halakar sanadinta kahirci ma annabawan da an ka turo masu, ƙaryata manzannin da an ka turo masu. To lokacin da halakar ta zo masu, musibar ta zo masu, da suka gudu, wasu suka laɓe, wasu kai ta gudu, ba su nan ba su nan, sun samu mahis, ma'ana malaba ko wurin gudu inda za su tsere mutuwar. Amsa ba su samu ba. To wannan irin abin da aka yi musu gudun ya sami su ga al'ummar taka ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaji da ƙaryatawar da suka yi maka, ya gaji da kayarcewar da suka yi maka. A ƙarshe Allah ya turo bala'i, su ce gudu za su su tsira ko wuri za su biɗa su laɗi. Allah ta'ala shi hana irin abin da na cimma al'ummomin wayancan jama'ar da na wuce. Don haka su bari su yi imani da abin da ka zo masu da shi, su gasganta ka matsayin annabin Allah, manzon Allah. Bahaushe ka cewa inda duk ka ƙi jin bari ba za ka ƙi jin hoho ba. Kaga yanzu nan Allah ya ja masu kunne, ya nuna masu abin da suka yi na ƙaryata manzon Allah da kayan cima da awatai ba harka ba ce wadda za ta hishe su, hasali ma halaka su za ta yi. In akwai hankali da lura, kaga sai su canza. Amma ina, Allah ya ce inna fi zalika al-madhkur la dhikra. Kaga wannan labarin da an ka ambata na abin da na cimma waɗanda na ƙaryata annabawansu suka kahirce ma da'awar da annabawansu da zo da ita, wato akwai wa'azi ciki. Amma liman kana lahu qalbun, ga mutumin da adda hankali. Ranar ai mun yi magana, in ka ce kalbu a nan wurin Allah yana nihin hankali. Zuciya ka ai kowa na da ita, da mai hankali da mara hankali. To amma nan da an ka ce kalbu ana nihin hankali, hankali na gane daidai, kuma bawan Allah ya tsayo a kan shi, hankalin da zai nuna ma ba daidai ba kuma ka nisance shi. Sai Allah ce to shi dai ka wa'azuwa da irin wannan wa'azin. Allah ya sa mu cikin su. Aw alqas sam'a, ko kuma ya jewa sauraro ne, ma'ana ana wa'azi yana sauraron kalmomin da ka hituwa daga mallam mai wa'azi. Sannan wa huwa shahidi, zuciya ta yana halarci, ka ji abin da an ka waɗi, sannan zuciyarka kuma tana ƙoƙarin tadabburin abin nan da ka saurara an waɗi, don ba ka saurari kalmomin da an ka waɗi ba, amma kuma zuciyarka ba ta da tadabburi. Misali da yawa in ka dibi abubuwan da aka yi a social media yanzu na kwamari Da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad ko da wa'azin malamai, alama ce ta shi wanda ka wannan comedy ɗin jin ne kawai shi kai, amma zuciya ta ba ta tare da abin da aka cewa. Da yawa daga cikin wayanda ka wannan shirin cikin social media haka suke. Akwai ɗaiɗaiku wayanda za ka ga suna editing ɗin wasu kalmomi, wasu gaɓoɓi na malamai, wayanda da lura da irin yadda suka tsara abun, ka san akwai alama bayan sun ji sun fahimci saƙon, to shine su ma suke son su yi amfani na ida wannan saƙon ga masu hankali da fahimta daga cikin bayin Allah. Gakka yadda kana sauraron wa'azi, gashi gaba gari ka kana ta ji, amma kuma zuciyarka na can wurin shagonka ko tana can wurin hidimarku, matsayinku abokanan ango ko matsayinku 'yan siyasa, amma hannun ga sauti na ta tashi na wa'azi. Wannan ya saba ma hakikanin abin da wannan aya ke karantarwa. Aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ka yi saurari na abin da ake faɗi, sannan zuciyarka na halarci, kana tadabburi da lura da abin da a cikin abin da kake ji na saƙon. Da da yawa muna wa wa'azukan malamanmu na addini irin wannan sauraron, malam, da salaha ɗinmu ta yi inda aka zato. Amma ka dibi yawan wa'azukan da aka yi mana, yawan karantarwar da aka yi mana, kuma inda ma za mu baka mamaki, za mu cika wurin da aka yi mai cinjin, amma watakila wani tun kamin shi tashi dan nan zai fara raba hanya da wa'azin da ya ji. Anya wannan ya fahimci abin da ake karantawa? Da haka ka ji wa'azi, bayan ka ji wa'azi kuma ka sa zuciyarka na tuntunani da bibiya abin da ka ji na wa'azi. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da a tsakanin sammai da ƙasai a cikin kwana 6. Kun san shi Allah Maɗaukaki ƙa'ida duk abin da zai halittawa cewa ya kai zamo, sai ya zamo ko. To amma nan sai ya ce da sammai da ƙasai da abin da a tsakaninsu cikin kwana 6 ya halicce su. To ya an ka yi haka? In ba ku manta ba, muka ce malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya haka don ya nuna mana bin abu mataki-mataki. Bin abu mataki-mataki. Yanzu ni ina ɗalibi, ga in ce dole yanzu sai na kai matsayin mallami na. Don ne haka nan, na bi mataki-mataki? Ban bi ba. Yanzu wurin wane kaka zuwa, ka tsare mai a tashi ya baka na cin tuwo. Yanzu kana cewa irin yadda yake jin daɗin rayuwa matsayin shi na mai gidanka, oga, kai sai ka ji daɗi haka nan. Kai da ko a baka a ce ka te ka sai ka kawo kuɗi ka ɗebe riba ka ba fara ba. In kai haka nan ka bi mataki mataki? Baka bi mataki mataki ba. Yau kamar amarya ce ta zo gida, ta isko mai gida da uwar gida, watakila ma fiye da guda. Sai ta ce yanzu son ta kai ta zan daidai da uwar gida. Ta yi daidai? Ba ta yi daidai ba. To shi ne aka ce Allah na so ya nuna mana a wannan aya, wato komi ana yin shi ala tadrij, akan mataki mataki. Ka yarda duk wanda ya riga ka ruku'i sai ya riga ka ɗagowa, ko riga ka sujada sai ya riga ka ɗagowa, ko ka ce ko riga ka ruku'i sai ya riga ka sujada. Shi Bahaushe ka cewa ko riga ka kwana sai ya riga ka tashi. To haka nan rayuwar duniya take. Shi na sa Allah ya buga mana wannan misalin. Bari ɗaukar wanda a gaba gare ka cikin harka, Dole yanzu kai sai ka kai matsayi ne. A'a, ko shugabanci Allah ya baka akan shi, wannan wata hikima ce da cikar kudura ta Allah. Allah ya nuna ya hika ilimi, ya hika daɗewa cikin lalura, amma kuma haka kawai ka taho, ba ma a yi magana ƙane ne ba a cikin lalurar, ko jika ne ba ka ɗauka, amma Allah ya darajanta ka akan shi, wannan daban. Amma sanin wannan lalurar, dole in ana sa a sa hakikanin ta sai an zo wurin suwa, wurin ku tsohin kanu. Ina fatan muna gane. Shi da suka ce ko ina wannan ayat tana shiga, ko ina tana shiga, don Allah ya nuna mana ana bin lalura mataki-mataki. Kada ka yadda ka zo ɗan koyo ka ce dole sai ka ba kanka matsayi irin na manyan da ka isko ba ta yi. Kuma sai Allah ya nuna mana wa ma masana min lughub, halitta wadda yawa sammai bakwai da wadda yawa ƙasai bakwai da halittar da ya zuba tsakanin sammai da ƙasai, sai Allah ya ce ba mu gaji ba. Duk tarin waɗannan abubuwan da Allah ya yi, Allah bai gaji ba. Wannan yana ƙara nuna maka cewa shi Allah duk abin da ya siffanta da shi, to shi da adda wannan siffat. Domin ka dibi waɗannan halittun nashi na sammai da ƙasai da kuma halittun da a tsakaninsu, a ce a yi har a gama ba a gaji ba. Anya ɗan adam na iya wannan? Eh? Ko da yana lahiya lau, babu matsala, kowane injin daga cikin injunan da aka tu'ammali da su zai ce to ai ya kamata a ɗan samu weekend don a ɗan huta, yadda in an dawo a samu karsashi na ci gaba da aikin yadda ya kamata. Amma shi Allah da ya yi sai ya ce ba gajiya da ta same shi. Ashe Allah shi ɗaya siffanta da siffar da yake da ita. Muna ganewa? Ubangiji maɗaukaki ya ci gaba da cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ka yi hankuri game da abin da kahirai suke gaya maka na ƙaryatawa da kahircewa da jefa miyagun maganganu zuwa gare ka. Wasu su ce boka kake, wasu su ce masihirci kake, wasu su ce a'a mawaƙi kake, wasu su ce a'a kai mahaukaci ne. Su ce mi mahaukaci ne. Duk waɗannan maganganu an gaya manzon Allah su. Tare da duk waɗannan maganganu babu ɗabi'a guda wadda su Ƙurayshawan suke da tabbacin annabi na da ita. Domin mutumin da ya tashi tun yana ɗan ƙarami, ma'ana ma ka ce a haihe shi cikinku, a yi ne cikinku, ya tashi cikinku, duk ɗabi'u ne babu wanda bai sani ba, ba a sani ba. Bai da abokanai sai ɗayanku. Duk wata hulɗa tashi ta rayuwa da ku yaka yi da ɗayanku da maƙwabtanku tsawon shekara 40 yana raye cikinku. Yanzu in dai ba an ƙullo cin mutunci ba, ana bi ne da irin waɗancan miyagun maganganu. To shine sai Allah ya ce mai to ya haƙuri. Ɗabi'a kenan ta wa'azi ko ta da'awa. Babu laihin zanna babu na tsaye. Haka kawai don kana karantar da addini wani ka ganin ba kai mai ba, to ƙyale shi, ba kai mai ba. Sai ya ce wasabbih bihamdi rabbika. Bayan ka yi hankuri kuma ka yi ta tasbihi tare da gode ma Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ka yawaita sallah kuma kana mai gode ma Allah kamin hituwar rana. Nan sai aka ce shine sallah asuba. Idan ka yi sallah asuba ka gama, ba kawai ne ka jira liman ya ce assalamu alaikum ba, kai ma ka ce assalamu alaikum, ka koma bisa shinhiɗa ka kai ta kwana. Ka zanna kai tasbihi. Manzon Allah na nan ya ci ga abubuwan da za mu karanta. Kamar yadda muka ce a darasinmu da na gabata, baka tsaya kana karanta waɗannan addu'o'in na bayan sallolin farilla ba, face sai ka ga Allah ya yi ma abin da Wanda duk bai irin wannan daurewar shi karanta waɗannan addu'o'i cikin musulmi ba zai same shi ba. Duk yanayin da ka ga kanka, to da baka waɗannan azkaru ɗin, to da harka ta yi ma dameji na wa'annan addu'o'in da za ka yi na bayan sallar, hususan asuba, ko ka ce bayan la'asar ko bayan magariba, su ta'asiri ba wanda suke jin suke sauraro na su yi ko su bari kamar kai. Kuma sai ka ba hasadaka ruwan ƙarhin da Allah ya baka ana hasadaka, to yana ka kayi ƙarhin cefane, ƙarhin cin ka kayi ƙarshen, kuma sai ka ce ba hasadaka zai yi. Tuna daga cikin abin da zai taimaka maka samu kariyar Allah, wayannan addu'o'in na bayan sallar farilla ko bayan sallar asuba ko kuma bayan sallar la'asar kuma gariba. Jama'a mun gane ko? Allah Maɗaukaki ya ce wastami' yawma yunadil munadi, ya kai abokin magana, mai sauraron magana ko abokin karatu, ji yadda za ta kasance. Yawma yunadil munadi, yinin da mai yi ko kace sanarwa ko kira zai yi kira, min makanin qaribin, daga wani wuri wanda an makusanci ga dukkanin halittun Allah. An tsayu fagen alƙiyama, to akwai wani wuri a fagen na alƙiyama wanda Allah zai ba mala'iki ne dama ya tsaya a wurin. Tuna Allah zai ci wato shi sanarwa daidai nan wurin inda wannan mala'ikin Israfilu yake. Duk inda ya yi magana, bayan Allah da a fagen alkiyama kowa zai ji ta kamar yadda ɗan uwa ne ya jiya. Ban sani ba in kun fahimce ni. Shine yake nuhi da yawma yunadil munadi min makanin qarib, yinin da mai sanarwa zai yi sanarwa, mai announcement zai yi announcement ta wani wuri wanda yake makusanci ga dukkanin halittun Allah. Kowa zai ji abin da an ka ce, ba wanda zai kuma tambaya cewa shi wani an ka ce. Allahu akbar. Shine sai ya ce yawma yasma'una as-sayhata bil haqqi, ko yini ne wanda bayi za su ji wata irin tsawa da gaske, shine tsawar tashin alkiyama, kwatsatsar da za a sa mala'iki ya yi duk wani wanda a cikin kabari ya hito. Zalika yawmul khuruj, shine sai Allah ya ce to wannan yinin shi ayyinin hituwa daga cikin kabari, wannan kwatsatsa ta ƙarshe mala'iki na yin ta duk wani wanda a cikin kabari ko a cikin ƙasa, sai ga ana ta hituwa kamar sungi yayin ruwa. Haka nan za a ga mutane na ta hituwa da kingin halittun Allah. Muna ganewa? Kaga an ce mutane sun hito cikin ƙasa bayan shekara dubbai da mutuwa, kenan an raya su. Lokacin da Ubangiji ta'ala bai raya wayanda a cikin ƙasa ba, cikin kaburruka, akwai mai hitowa? Ba mai hitowa. Yan duk wanda ya mutu an ka te an ka turbuɗe shi, da Allah lokacin da an ka ce ma ya an gamu da wani cikin gari, matsayinka na musulmi mai imani, ni za ka ɗauka wanda ya faɗi maganar? Awalan maƙaryaci. In ma an koma ga gargajiya sai a ce a'a ba shi ba ne, fatalwa ce ce. Amma shi ba an riga an yarda da ya tafi. To yanzu sai an kai kwatsatsa ɗin, sai ƙasa ta hude, kuma duk halittun Allah suna ta tasowa da ransu, kenan an rayar da su.
To don ka gane shi Allah da ya karɓi ransu can duniya, duk kowa na mutu an kai lebur, yayin da kaga sun taso yana alkiyama, sai ya ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina al-masir. Ku sani ya ku bayan Allah, mu ne ke rayar da wanda duk mun haga dama daga cikin halittu. Rayuwar ba wai ga ta sai an mutu ba. Duk abin da ka gani raya a duniya, a yayin lokacin da babu shi. Da yawa daga cikin abubuwan da Allah ka yi farkon halitta su ba su da rai, sai tahiya ta yi tahiya mataki-mataki sai a samar da rayuwa gare su. Misali, ka dibi ɗan adam, kamar yadda manzon Allah ya ba mu labari. Farkon halitta ɗan adam ai ɗigon maniyyi ne. Ya gama zama kwanukan da an kaɗi ba mai na maniyyi ya koma jini. Ya gama zama kwanukan da an kaɗi ba mai na jini ya koma tsoka. Ya gama zama kwanukan da an kaɗi ba mai na tsoka ya koma ƙasa. Ya gama zama kwanukan da an kaɗi ba mai ya zanna matsayin ƙasa, a lulluɓe shi kuma da tsoka. Ya gama zama ga shi nan an riga an halitta. Allah ya aiko mala'ika a zo a busa mashi rai. Sai a umarce shi da wasu muhimman abubuwa guda huɗu, wayanda duk ɗan adam a rayuwar duniya to ba zai zo ba sai an tabbatar mai da waɗannan ƙa'idodin guda huɗu. Bi katabi rizqihi, da ya fara faɗuwa duniya, me zai fara ci? Ko menene ƙarshen abin da zai ci? A ce a wanke nonon mahaifiya ta yi, a yi kaza. In Allah bai ƙaddaci wannan nonon zai fara sha ba, duk abin da za a yi sai ya yi ta yi. A ce har yanzu nonon bai taho ba, to a biɗo madara, ko kuwa akwai akuya nan mai ba da nono, ko ba haka na aka yi ba? Bisa ƙaddara wa Allah tun azal haka nan Allah ya ce a rubuta mai nono akuya zai fara sha. Sai ka ji an ce ai bai fara kama nono uwa ta yana samun ruwan nono ba sai da ya kwana 7. Haka nan ya tsara. Bi katabi rizqihi, a rubuta arziki ne tun farkon abin da zai fara ci duniya, har lokacin da za a cewa daga yau an hana ka cin komi, amma ba an sauran naka sai bayan adadin shekara kaza, wata kaza, kwana kaza. Sai ka ji an ce yau shekara ta kaza, bai ci bai sha, oxygen kawai shi ka amfani da shi. Haka nan Allah ya tsara. Haka nan aiki, Allah ya ce to a rubuta aikin da zai yi rayuwar duniya. Nan duniya kana ganin kai abin da kaka so ya zan ustazu, ya zan akaramakallahu, ko ya zan mallam mai wa'azi. Shi wurin Allah ba haka na tsari ne ba. Ya dai iya karatun Alkur'ani, ya iya tsarki, ya iya sallah, amma ina Allah ya kaso ya tahi? Ya zai cin kasuwa. Can aka son shi kasuwanci. Wani sai ga Allah ya bashi dukiyar ta wajen kasuwanci, shi abin da yake so duk ɗiyanin su sai 'yan kasuwa. Haka kawai sai ya yi ɗan da shi abin da shi ka so yan shi karatu kuma shi kai kololuwa. In ka dawo wurin aiki na ƙwarai, ka isko wani tun bai san komi rayuwar duniya ba, duk abin da Allah ka so shi shi ka so, saboda ya ga ku mahaifan kwana yi, ya tashi ya riƙe, ya isko mallamai ne suna faɗa mai suna yi, duk ya riƙe. Allah ne ya ce a rubuta mai shi zai yi tun tun tun. Wani in Allah ya ga dama a ce farkon ƙurciya ta kame shi baraka, kyaran barkata da gigita zai ta yi ta wahala da shi. Ku zo ku ta faɗa, ku ta tun azal Allah ya kaddara haka. Da Allah can Ubangiji sai shirye da shi, sai ya koma wani irin Salihu.
Duk rubuta. Bi katabi rizqihi wa amalihi wa menene kuma? Wa ajalihi. Ko? Kaga in kaga ajali shine yaushe zaka bari duniya. Ko ba dole sai rabuwa da duniya ba. Wataƙila lokacin da amfaninka da lahiyarka zai ƙarewa, yaushe ne zai sa a rubuta. Amfanin da za ka koma yi ma mutane su amfana da kai. Ba shi akan biyayya ga Allah ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya mutu haka nan. In kana biɗan mara shi arziki shi ne, domin ba shi ne rashin arziki ba nan duniya ka waye gari ba ka da ko sisi. Jaddadun sai ka biɗa a karya, ba shi ne rashin arziki ba. Mutum nawa Allah ka jarraba da irin wannan talaucin, amma jami'a asuba bai kucce mai, sallah cikin jami'i ba ta kucce mashi, shi ne azumin nafila. Duk inda yake iyawa na ya tallafa ga bayin Allah ko ga addinin Allah, za a ga ya je ya yi. Kana yi lissahewa, amma shi kuma Allah bai ba shi wannan yalwar ta arziki ba. Ga wani can komai shi ka so na rayuwar duniya, Allah ya ba shi, amma tsakani ne da biyayya ga Allah da Annabi Muhammad nisan gabas da yamma. Da haka mara shi arziki shine wanda rayuwar duniya babu ayyukan ƙwarai, babu ayyukan da'a, kuma ya mutu haka nan. Sa'id shine wanda za ka ga alamu ne rayuwar duniya. Duk abin da Allah ka so to tare da shi aka yi. Da ka ga bai yi abu ba ya yi ƙarfi ne ko bai san za a yi ba. Amma duk abin da Allah ka so, shi na iya abin da zai iya. Kuma Allah ya karɓe ne haka ne. Kaga alamu sun nuna tun duniya yana da alamun ɗaya yana 'yan aljanna. Tunda ita aljanna dama alamun shigarta a duniya, ka zan salihin bawa, ka zan bawa mai yi ma Allah da'a da biyayya, tare da bin abin da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi wurin duk da'ar da za ka wa Allah. Za ka shi na sa ya ce, inna nahnu nuhyi ko wa numit. Idan mutum ya mutu kuma ko ka ga halitta Allah ta mutu, Allah na kashe ta. Bahaushe ka cewa mutuwa guda ta, amma hanyoyin da aka yinta sai ya ci yawa gare su, kuma haka nan ne. Wani bai iya kashe ka in ba Allah ya kaddaci kwananka sun ƙare ba. A ce a ta a halbe shi, misali, kaddara mai halbin ya yi halbi, dole ne a yi halbi ya samu wanda an ka halba. Kenan yanzu hana halbin ya samu gawa shike. Ana iya halbin a samu, kuma sai a waye gari a ce amma kuma bai kashe shi ba, kuma inda an ka samai bai da barazana ga rayuwa ta yi. Duk dai wane ne ka kashewa? Dan shi wanda ya halba abin da ya ka ɗauka ya ƙare da shi ko? Jama'a, Allah ka kashewa. Wane ya buge wane ya mutu, sanadi Allah ya sa shi. Mota ta faɗi da wane ya mutu, sanadi Allah ya sa ta. Wane ya faɗa rijiya ya mutu, sanadi Allah ya sa ta. Komai kaga an ce ya zan sanadin mutuwan mutum, to Allah ya sa ya zan dalili ne, amma hakikatan ba shi ya kashe shi ba. Wa ke amshe ran bawa hakikatan? Allah. Shi na sa ya ce to mu haka rayawa kuma mu muka kashewa, wa ilainal masir. Sannan makoma gaba ɗaya ta kowa da komi gare mu take.
Yanzu ba an ce za a yi tashin alkiyama ba? Idan an ka yi tashin alkiyama, wurin wa za a koma? Shine ya ce wa ilal masir. Kowa sai a koma wurin Allah, da ku talaka da shugabanni, kowa ga shi gaban Allah. Shine malamai tafsiri ya ce cewa Allah yawma tashaqqaqul ardu ko anhum, shi wannan yinin alkiyama, yinin da bayin Allah za su hito, shi a yinin da ƙasa za ta tsage anhum don mutuwan mutane, sira'an, da sauri, da ƙasa ta hude da sauri za ka ga mutane na hitowa. Ba ya magana ce ta sai ka ga dama ba. Shi na sai ce sira'an, jam'u sari'in, halun muqaddarun, fa yakhrujuna musri'in. Dukkanin wanda a cikin ƙasa zai hito da sauri. Zalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce wannan tattarawa da za mu wa bayin mu gaba ɗaya a fagen kiyama, hashrun alaina yasir, tattarawa ce a wurinmu mai sauƙi. A wurin Allah abu ne mai sauƙi. Wa karɓi rayuwar, wai yadda su zanna cikin ƙasa tsawon lokaci, yayin da yake son a hito, wane ne yasa ƙasar ta tattage kowa ya hito? To ya tattaro ku gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiya da ina da ina, duk ku zama wuri guda. A abu wahala gare? Abu ne mai sauƙi wurin Allah. Ya ce wannan yana ƙara tabbatar mana ikhtisasullahi ta'ala bil qudrati ala al-hashr, zaman Allah shi ɗai ya cancanci cikakken iko na tattara bayi, ko kuma ya cancanci cikakken iko bayan duk ya haɗa bayi ne, ya sai yadda ya ga dama da su. Wa huwa la yadur. Wa dhalika isharatun ila al-ma'na al-hashr al-mukhbir bihi anhu huwa al-ihya'u ba'da al-fina. Allah ya tadda bayi, ya tattara su wuri guda bayan duk an ƙare. Kun san wannan duniyar da muka gani yanzu, za a wayi gari ba komi ba kowa. Hatta gine-ginen garuruwan mu ƙwarai ku, hatta tekuna da duwatsu, to ai kai baka sani ba, su tekuna in kiyama ta taho kamawa da wuta za su su ƙone. Su yi mi? Su kama da wuta su ƙone. Yanzu irin waɗannan manyan duwar tsuwa, Allah ragargaza su zai yi su koma gari. Kuma ko gari irin ƙura ga da aka yi kwanukan ga wani lokaci, ƙura ce ka zuba, amma ba ka ganewa sai ka lura da inda ta zuba. To haka nan duwatsu za su koma. Kuma karewa karo Allah sai ya canza wagga ƙasa da wata ƙasa wadda ba ita ba. Kaga wannan yana nuna cika kudura Allah maɗaukaki. Wal jam'u lil ard wal hisab. Idan Allah ya tattara bayi a fagen alkiyama, zai yi ne saboda ya gitto da sakamakon da kowa ya cancanta a yi mai. In ɗan aljanna aljanna, Allah ya sa mu ciki. In yan wuta yan wuta. Wal hisab, sannan kuma hisabi da tsakanin abubuwan da a tsakanin bayi duka za a yi. Shugabanni ne da talakawansu, ko ko tsakanin shugabannin ne, ko ko tsakanin talakawan ne tsakaninsu, Allah dai zai yi hisabi. Ya ce nahnu a'lamu bima yaqulu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka sani muna sane da abin da suke faɗan maka. Suwa? Kufaru Quraish min qawlihim, maganganun da kahiran Quraish ka faɗa ma, suna ce maka aja'ala al-alihata ilahan wahidan, ya shi Muhammad zai mai da tarin abubuwan bautar ga da a gare mu matsayin abin bauta guda. Ya ce duk abin bautar da kuka gada uwaye da kakanni, Da wa'inda wa'incan ka bauta, da wa'inda wa'incan ka bauta, a gida guda a isko abin bauta fiye da kaza. To yanzu Muhammadu ya ce duk waɗannan allolin duk a ragargaza su, a dawo a bi abin da Allah da ya turo shi da shi shi ɗai. Sai suka ce inna hadha la shay'un ujab. Gaskiya wannan da'awa ta Muhammadu abu ne abun ban mamaki. Wa ma yansibunahu ilayka min as-sihr. Haka nan abu da suka jingina ma na sihiri, su ce ai duk mabiya da kuka gani Muhammadu ya samu sihirce su ne, tare da wasu san manzon Allah ba dan sihiri ba ne, sun san shi. A haihe ka cikin mutane ka shekara 40, wace ɗabi'a taka za ka ba su labari wanda ba su sani ba? Don in ba ka yi ɗabi'a wance tare da wasu su ba, sai ka yi wance tare da wasu su. Amma saboda ƙiyayya addini sai suka ce manzan Allah ya sihiri shi kai. Allah ya kare mu. Wa shi'r, wasu ce a kai mawaƙi ne. Kuma kaga wannan ai duk ƙarya ce. Wal kahana, wasu ce a kai boka ne, bokanci shi kai. Yanzu akwai da za a ka zan boka a cikin al'umma shekara ɗaya bayan ɗaya, ka shekara 5 ba a san boka kake ba. Ai ba ka bayyana ko? To ana ce ma alƙalamin ka na da kai yi, har kana ji kana gani a ce ga wani cin ya bulla wanda ya yi ka, kana nan tsugunni. Allah ya raba mu da sharrin boka. Wal junun, wasu ce mahaukaci ne. Allah ya ce wasa nujazihim ala zalika, duk zamin mun sakai akan waɗannan miyagun maganganun da suke jiwa ka da su ya Rasulullah. Sai malam ya ce fihi tasliyatun lahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmomi na jan hankali da na tsawa, manzan Allah ne Allah ta'ala ke lallasa. Ya ce wa ma anta alaihim bi jabbar. Duk da wani abu wanda ya kamata ka sani, baka zama mai kallafa masu ba, shine tujbiruhum ala al-iman, baka zama mai iya tilasta su yi imani ba. Kaga mai wa'azi iyaka ta mi? Eh? Wa'azi iyaka ka mi? Karantarwa. In ka zo don wai kana ta wa'azi shekara da shekaru ka zai kai ta faɗa mutane kiri-kiri sun ƙi imani, ni wa'azin ma na bari, na ba karantarwa. Asha, ai kai da ma iyaka ka ja hankali, ka karanta, ka lura. Kowane daga cikin mutane iyaka ka wannan cewa shi abin da Allah ka son shi, wannan kuma in Allah ya sanya shi akan muwafaka kawai sai ga ya yadda ya ci gaba da aikata. Shi mai wa'azi iyaka ta ya lurar da wanda yake yi ma wa'azi, kaza da kakai bai da kyau, wane kaza a daidai, kaga kaza to shi ya dace da musulmin kirki, irin kaza da kaza da kaza ba ɗabi'un musulmin kirki ba ne. To ya wannan wa'azin naka ga ka ɗauki wanda ka washi ya gyaru ya setu ya zan salihu, ka ɗauka kamar shi ne. Shi wa'azin naka da ka yi an cimma ƙarshe ne na Allah na son ya shirya da wannan bawan. Kawai yana jin wa'azin sai ya gyaru. Muwafaka ta a yi aiki da abin da ka karanta ga hannuwa yake, ga hannun Allah shike. Amma kai mai karantarwa sai Allah ya sanya ka sila ta in kai wa'azi ka karanta, Allah shi ko sai ya fahimtar da bayi ne. To ya haka na nemi ai wahala kai ta faɗa, ni ma na ma ba wa'azin. To kenan kai ka shiryawa. Shekara nawa ana wa'azi amma babu abin da an ka gyara. Wannan ba aikin ka ba ne kai mai wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ba wani wanda an ka cilasta ba cewa in kai mai wa'azi zo ka yi tsaye dole dole sai yayi. Malamai ka cewa daga cikin haƙƙin ɗa ga mahaifi ne, tun kamin ya san komi ta iyakayinka, shi san Allah, shi san matsayin Allah, shi san Annabi Muhammad, shi san matsayin manzon Allah.
Shi san musulunci, shi san matsayin musulunci gare. Ka yi ta yi har ka tabbatar da ya balaga. Yanzu ya balaga, ya yi amfani da abin da kai ta karanta sai, ko shi ɗan ya gwada mai wani abu. In dai ka samu Allah ya taimake ka, kayi abin da ka yi tsakaninka da Allah, kana tunanin abin da ya kamata tsakanina da ɗana wance ko ɗiyata wance na yi, kuma la'alla mutane masu hankali su shaide ka, rayuwa ta uba da ɗa ko ta uba da ɗiya tsakanin wani da wani, ya yi abin da Allah ya azame, to ka sha kuruminka. In ya bi Allah, alhamdulillah, dama haka dan ka kaso. Ya bi son ran shi, ba abin da zai sha ka ya ante lahira, ba abin da zai yi zai shaye ka. Dibi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai wani uba wanda zai kai matsayin annabin Allah ko manzon Allah? To amma ɗa ne lokacin da ruwan tufa na zo, shi da kai ne saboda tausayin ɗa da uba yake cewa, ya ɗana, zo shiga cikin jirgin ruwa, ba abin da zai tserar da bayan Allah yau in ba wannan jirgin ruwan ba. Sai ya ce, a'a baba, ga duki can, shi zan ta yaya in hai. Da shi da uba ne wa annabin Allah, manzon Allah, wai sanin matsera. To da yake Allah bai mai muwafaka ba, ya gudu ya te saman dutsen. Yadda an ka darka ke wasu kamin shi ma ruwan sun ka isko shi, saboda ruwa ne wayanda ba su da askis. Askis ɗinsu guda ne, shine wannan jirgin ruwa ta Annabi Nuhu. Amma duk abin da ba ita ba, alaka. Shi ne sa ka ɗora makanka aikin da ba naka ba. Iyaka kusanci dai ɗanka ko? To kamin ya balaga, yi duk abin da za ka yi wanda ya kamata ka yi ta yi, kana roƙon Allah. Allah ya taimake ka, ya gane, ya riƙe addini, ya kyautatar da ɗabi'u ne, ya dinga yin abin da aka so, to wannan alhamdulillah. Amma an samu jarabawa, ka yi har ka gaji, shi kuma ya kama hanyar Ɗandume, bayan duk an gama kira ne zuwa ga inda hanyar Makka take. To ga haka taho kana bakin ciki, wai lahiya, a tunani na wane. To in ka yi tunanin ka yi ne da horin rai da annashuwa da natsuwa, ka ja hankali ne ya ƙi ganewa. Yanzu kana cikin damuwa, mi za ka faɗa mai? Kuna gane karatun? To abin da za a gaya mai. To balle kuma mutum shiya kun ka haɗa ko gari kun ka haɗa, in ya ga dama ya saurare ka, in ma bai ga dama ba ya ce ka sha mai kai, kuma ka ce ban na ban ma yin wa'azi. A ba dama ba ka dai tsara yin wa'azi ba, kuma baka tashi biyayya ga wayanda suka zo da ka'idar ko tsarin na wa'azi ba. Don su ya kaji irin cin kacar da aka musu. Mun taɓa jin annabin da ya ce to na bari. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce wa ma anta alaihim bi jabbar, shine ma'ana tajbiruhum ala al-iman, wallahu yurshidu man yasha'u minhum. Duk wa'azin mai wa'azi, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama daga cikin wayanda ake wa wa'azi. Fa dhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Karanta Qur'ani kayi wa'azi da shi ga duk wanda kaga yana jin tsoron narkon Allah, ma'ana ƙyacen Allah, alƙawalin Allah na azaba, wanda ka gane yana jin tsoro ne, kaga mai imani kenan. Duk wanda za a nuna ma azaba Allah, za a nuna mugunyan makoma da Allah ya tanada ga irin hali da ɗabi'u wanda yake, kuma ka gane yana cikin masu da'awar imani, to yi mai wa'azi. Wa humul mu'minuna fa innahum muntafi'una bihi. Inda duk ga an yi wa'azi mutum ya riƙe, yana tunawa duk lokacin da ya kamata ya tuna, to alama ce ta imanin wannan bawan Allah. Kun gane karatun ko? Wa'azi masu imani yake amfani. Kai, ai ni babu rana da wannan wa'azi, wallahi da ayi da abari duk ɗai, to ƙyale shi, ina ma shi wa'azin ba nashi ba ne. Wa amma man adahum fa nahnu naf'alu bihim Ma tujibuhu aqwaluhum. Malam ya ce Allah na nuhin duk waɗanda ba masu imani ba, to a ranar alkiyama Allah zai aikata musu abin da maganganunsu suka cancanta ai musu sakayya da shi. Duk abin da kaka waɗi da shi za a yi ma sakamako, na ƙwarai ne za a yi ma sakamako da abin ƙwarai, mummuna ka waɗi da shi za a yi ma mummunan sakamako. Wa tastad'ihi a'maluhum, ayyukan da suka yi ta kira zuwa ga abin da suke faɗa, min anwa'il iqabi, na nau'ukan azaba, wa funun al'azab, da nau'ukan da kalolin azaba. Amma qawluhu wa'idi, nan kuma wata ƙa'ida ce ta malaman tajwidi, amma dai mu mun gane karatun namu ko. To ka lura da wannan kalmomin na wannan aya ta ƙarshe, cewa abin da ka faɗa ko abin da aikinka ya nuna a kan shi Allah zai ma sakamako. Irin kalmar da mun ka liƙe a kanta makon da na wuce, muka kira ga matasanmu, lokacin siyasa ya kama, ba wanda ya san lokacin da ka sai wayarka. Da yawa ba a san yadda haka kana samun kuɗinka na data. To ka kiyaye abin da za ka rubuta, Allah zai iya ma sakamako da shi. Kuma gakka yarda da dasisa shi ɗan ya ce ai da an gama hayaniyar siyasa tuba za mu, tuwa baka labari kana ganin ƙarshen ta ko faɗa ma a ta yi an ga ƙarshen ta, tuwa baka labari bayan an ga ƙarshen nata, in ka tuba Allah zai anshi tubar taka. A Bahaushe ka cewa da muguwar rawa gwammakin tashi ko. Tun da waɗannan abubuwan guda baka da tabbacin su, to wallahi ka guji rubuta duk abin da baka da tabbas don tallata siyasarka ko don tallata gwaninka. Gakka yadda. Muka ce muna buƙatar matasa su shiga a dama da su cikin siyasa, amma suna da ɗabi'unsu na mutunci da halayensu na kirki wayanda aka san su da su a gidajensu da shiyarsu. Ga gidanku, ga shiyarku, yanzu akwai wanda bai san ka ba cikin gidanku, shiyarku akwai wanda bai san ka ba. To duk ɗabi'un da ka sani na kirki, riƙa abun kuma kai ta ƙarawa. Siyasa ra'ayi ce, wadda kaka ra'ayi ka tsaya ka mutunta mutane. Tunda duk dai abin da aka yanzu ba ana lallashi mutane ba ne kamin lokacin jiwa ƙuri'a, to ci gaba da lallashin su, sai ka yi bala'i in za ka lallashi. Ya ce lallashi za ka ma iya zuwa wurin yin wani abu don a fahimce ka, a gaya ma maganar da ba ita ba ce. Amma kuma ai kai yanzu kana da manufa, eh, nan da wata 8 so haka in ka ce ga inda aka so a taimaka ma a jefa ƙuri'a, a ta a jefa ƙuri'a ko. To matasanmu sai sun zan haka ne. Mu ba mu matasanmu jiddadin su zan riƙe da me aka ce mata salula ba ko abin nan kyamara, su ‘yan ɗaukar bidiyo, su ɗayan ɗaukar hoto, ba nan masu tsaya ba. Mukammai waɗanda za a riƙawa a kawo ci gaba ga al'umma da gari, shi muka son Allah kai matasan masu addini. To kaga kuma wannan tunanin namu bai zama gaskiya sai matasa har kun yi hankuri kun je kun yi karatu. Magana gaskiya, a yanzu za ka isko da yawa daga cikin wasu karance-karance da matasan ba za su ta yi ba za su hana su yin sana'a ba halaye. Za ka isko mutum ya je kwaleji, a ce ya yi wata 2 zuwa 3 yana can, a ce kuma za a sake ba shi hutun da sai ya yi kwatankwacin wayannan watannin yana gida. Shi in ya samu ɗan abin da zai ta yi, yana ɗan tara ma kai ne ‘yan kayayyakin da ko da lokacin komawa ta makaranta ya yi, ya samu abin da ya samu, watakila ya aji wani abu. Za a yi mamaki? Kaga ba za a yi mamaki. ‘Yan shekaru kaɗan ka ƙara wata diploma, ka ƙara wata HND ko ma digiri.
Yanzu wata kawa na samuwa wadda ake buƙatar wani wanda al'umma suka amince da wakilce su, sai ka ji ana cewa ga wani nan, yana da waɗannan takardu. Na sha faɗin wata magana a ƙarshen zaɓen 2023 da aka zo wurin maganar daraktoci, sai aka zo wurin wani darakta, sai aka ga duk waɗanda na wahala cikin fati, to babu wanda adda takarda da ta tace ai mai wannan darakta ɗin, babu. Sai aka ce to dan wani ai yana can, yana can yana abin nan HND na wannan takardar. An samu matsala ko ba a samu ba? Ita gwamnati in za ta tana cewa tun da ba ku da zan ba kujera ta haka nan, yin abin ta za ta yi. Da haka matasa ku yi hankuri. Duk yanzu wanda kuka yi wa ihu sai ya kai ai babu wanda ya kula da matasa irin wani, ba a wace kai haramun ne ka kai wannan matsayin nashi ba, ko haramta. To kakka zanna ɗan ihu, ta yi makaranta, kai ma samu kwali, zo ka zanna cikin ɗabi'unka na mutunci da karimci, ka kwaikwayi manya waɗanda kake tare da su cikin siyasa. Ba abin da aka yi ba a koya ba, balle wagga siyasa da ka gani. Su wanda kake ganin ai ba 'yan boko ba ne, misali, ko ai ba su da ilimi ko, to duk mun yadda, amma ilimin da haka magana na kwali, amma ita na lalura fa sai ya ƙare ke digiri, dole sai ka zo ka tsuguna wurinsu, ka zo kana hauka ce maka kai ba haka nan siyasa take ba. Ba ku jin labarin da gwamnan Katsina ka bayarwa kwanukan ga? Ya ce yana zanne kawai sai mutum ya bugu riga ta shi zo, ran kai daɗe zan hito takara. Sai ya ce to Allah ya taimaka, ta hito. Ya ce ba san siyasa bauta aka yi mata ba, sai ka wahala, sai ka yi ma abin da za ka shigewa ɗaki kai ta kuka. Haka ne ya faɗi. Yanzu kaga an koya an iya ko? To shi muka so matasan mu su iya. Amma ka zo kai baka taka komi ba, maganganunka da ayyukanka na nuna kai ka isa. Yanzu yau za ka yi respect wurin wani manyanka, haka iya abin da ya kamata. To mu ba haka nan muka so ba. Manyan nan saurara su, in ka ji sun saki layi ta istighfari awo, amma duk abin da daidai sai ka riƙe. Haka gane lagon lalurar. Don haka Allah ya shirya mana da matasanmu, Allah ya sanya musu albarka, ya gyara mana halayensu da ɗabi'unsu, kuma Allah ya sa zan sanadiyar kawo mana canji kyakkyawa a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. A kira mana sallah. Ba shi akan biyayya ga Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu haka nan. In kana bi dan mara shi arziki shi ne, domin ba shi ne rashin arziki ba nan duniya ka waye gari ba ka da ko sisi, jaddadun sai ka bi da a karya, ba shi ne rashin arziki ba. Mutum nawa Allah ka jarraba da irin wannan talaucin, amma jami'a su ba bai kuce mai, sallah cikin jami'i ba ta kuce mashi, shi ne azumin nafila. Duk inda yake iyawa na ya tallafa ga bayan Allah ko ga addinin Allah, za a ga ya je ya yi. Kana yi lissayewa, amma shi kuma Allah bai ba shi wannan yalwar ta arziki ba. Ga wani can komai shi ka so na rayuwar duniya Allah ya ba shi, amma tsakani ne da biyayya ga Allah da Annabi Muhammad nisan gabas da yamma. Da haka mara shi arziki shine wanda rayu rayuwar duniya babu ayyukan ƙwarai, babu ayyukan da'a, kuma ya mutu haka nan. Sa'id shine wanda za ka ga alamu ne rayuwar duniya, duk abin da Allah ka so to tare da shi aka yi.
Da kaga bai yi abu ba, ya yi ƙarfi ne ko bai san za a yi ba. Amma duk abin da Allah ka so, shina iya abin da zai iya. Kuma Allah ya karɓe ne haka ne. Kaga alamu sun nuna tun duniya yana da alamun ɗaya yana yan aljanna, tunda ita aljanna dama alamun shigarta a duniya ka zan salihin bawa, ka zan bawa mai yi ma Allah da'a da biyayya, tare da bin abin da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi wurin duk da'ar da zaka wa Allah. Daga shi na sa ya ce inna nahnu nuhyi ko wa numit. Idan mutum ya mutu kuma ko kaga halitta Allah ta mutu, Allah na kashe ta. Ba haushe ka cewa mutuwa guda ta, amma hanyoyin da aka yinta sai ya ci yawa gare su, kuma haka nan ne. Wani bai iya kashe ka in ba Allah ya kaddaci kwananka sun ƙare ba. A ce a ta a halbe shi misali, kaddara mai halbin ya yi halbi, dole ne a yi halbi ya samu wanda an halba. Kenan yanzu hana halbin ya samu gawa shike. Ana iya halbin a samu, kuma sai a waye gari a ce amma kuma bai kashe shi ba, kuma inda an ka samai bai da barazana ga rayuwa ta yi. Duk da wane ne ka kashewa don shi wanda ya halba abin da ya ka ɗauka ya ƙare da shi ko? Jama'a, Allah ka kashewa. Wane ya buge wane ya mutu, sanadi Allah ya sa shi. Mota ta faɗi da wane ya mutu, sanadi Allah ya sa ta. Wane ya faɗa rijiya ya mutu, sanadi Allah ya sa ta. Komai kaga an ce ya zan sanadin mutuwan mutum, to Allah ya sa ya zan dalili ne, amma hakikatan ba shi ya kashe shi ba. Wake an sharan bawa hakikatan? Allah. Shi na sa ya ce to mu haka rayawa kuma mu muka kashewa, wa ilainal masir. Sannan makoma gaba ɗaya ta kowa da komi gare mu take. Yanzu ba an ce za a yi tashin alƙiyama ba? Idan an ka yi tashin alƙiyama, wurin wa za a koma? Shine ya ce wa ilainal masir. Kowa sai a koma wurin Allah, da ku talaka da shugabanni, kowa ga shi gaban Allah. Shi ne malamai tafsiri ya ce cewa Allah ya mata shaqqaqul ardu ko anhum, shi wannan yinin alkiyama, yinin da bayan Allah za su hito, shi a yinin da ƙasa za ta tsage anhum don mutuwan mutane, sira'an da sauri, da ƙasa ta hude da sauri za ka ga mutane na hitowa. Ba ya magana ce ta sai ka ga dama ba. Shi na sai ce sira'an jam'u sari'in halun muqaddarun fa yakhrujuna musri'in. Dukkanin wanda a cikin ƙasa zai hito da sauri. Zalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce wannan tattarawa da za mu wa bayan mu gaba ɗaya a fagen kiyama, hashrun alaina yasir, tattarawa ce a wurinmu mai sauƙi. A wurin Allah abu ne mai sauƙi. Wa karɓi rayuwar wai yadda su zanna cikin ƙasa tsawon lokaci, yayin da yake son a hito, wane ne yasa ƙasar ta caccage kowa ya hito? To ya tattaro ku gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiya da ina da ina, duk ku zama wuri guda. A abu wahala gare? Abu ne mai sauƙi wurin Allah. Ya ce wannan yana ƙara tabbatar mana ikhtisasullahi ta'ala bil qudrati ala al-hashr, zaman Allah shi ɗai ya cancanci cikakken iko na tattara bayi, ko kuma ya cancanci cikakken iko bayan duk ya haɗa bayi ne, ya sai yadda ya ga dama da su. Wa huwa la yadur, Wa dhalika isharatun ila al-ma'na al-hashr al-mukhbir bihi anhu huwa al-ihya'u ba'da al-fina. Allah ya tadda bayi, ya tattara suri guda bayan duk an ƙare. Kun san wannan duniyar da muka gani yanzu, za a wayi gari ba komi ba kowa. Hatta gine-ginen garuruwan mu ƙwarai ku, hatta tekuna da duwatsu, to ai kai baka sani ba, su tekuna in kiyama ta taho kamawa da wuta za su su ƙone. Su yi mi? Su kama da wuta su ƙone. Yanzu irin waɗannan manyan duwar tsuwa, Allah ragargaza su zai yi su koma gari. Kuma ko gari irin ƙura ga da aka yi kwanukan ga wani lokaci, ƙura ce ka zuba, amma ba ka ganewa sai ka lura da inda ta zuba. To haka nan duwatsu za su koma. Kuma karewa karo Allah sai ya canza wagga ƙasa da wata ƙasa wadda ba ita ba. Kaga wannan yana nuna cika kudura Allah maɗaukaki. Wal jam'u lil ard wal hisab. Idan Allah ya tattara bayi a fagen alkiyama, zai yi ne saboda ya gitto da sakamakon da kowa ya cancanta a yi mai. In ɗan aljanna aljanna, Allah ya sa mu ciki. In yan wuta yan wuta. Wal hisab, sannan kuma hisabi da tsakanin abubuwan da a tsakanin bayi duka za a yi. Shugabanni ne da talakawansu, ko ko tsakanin shugabannin ne, ko ko tsakanin talakawan ne tsakaninsu, Allah dai zai yi hisabi. Ya ce nahnu a'lamu bima yaqulu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka sani muna sane da abin da suke faɗan maka. Suwa kufaru Quraish min qawlihim, maganganun da kahiran Quraish ka faɗa ma, suna ce maka aja'ala al-alihata ilahan wahidan, ya shi Muhammad zai mai da tarin abubuwan bautar ga da a gare mu matsayin abin bauta guda. Ya ce duk abin bautar da kuka gada uwaye da kakanni, da wa'inda wa'incan ka bauta, da wa'inda wa'incan ka bauta, a gida guda isko abin bauta ya da kaza. To yanzu Muhammadu ya ce duk waɗannan allolin duk a ragargaza su, a dawo abi abin da Allah da ya turo shi da shi shi ɗai. Sai suka ce inna hadha la shay'un ujab. Gaskiya wannan da'awa ta Muhammadu abu ne abun ban mamaki. Wa ma yasibunahu ilayka min as-sihr, haka nan abu da suka jingina ma na sihiri, su ce ai duk mabiya da kuka gani Muhammadu ya samu sihirce su ne, tare da wasu sai manzon Allah ba dan sihiri ba ne, sun san shi. A haihe ka cikin mutane ka shekara 40, wace ɗabi'a taka za ka ba su labari wanda ba su sani ba? Don in ba ka yi ɗabi'a wance tare da wasu su ba, sai ka yi wance tare da wasu su. Amma saboda ƙiyayya addini sai suka ce manzon Allah ya sihiri shi kai. Allah ya kare mu. Wa shi'r, wasu ce a kai mawaƙi ne. Kuma kaga wannan ai duk ƙarya ce. Wal kahana, wasu ce a kai boka ne, bokanci shi kai. Yanzu akwai da za a ka zan boka a cikin al'umma shekara ɗaya bayan ɗaya, ka shekara 5 ba a san boka kake ba. Ai ba ka bayyana ko? To ana ce ma alƙalamin ka na da kai har kana ji kana gani a ce ga wani cin haɓula wanda ya yi ka, kana nan tsugunni. Allah ya raba mu da sharrin boka. Wal junun, wasu ce mahaukaci ne. Allah ya ce wasa nujazihim ala zalika, duk zamin mun sakai akan waɗannan miyagun maganganun da suke jiwa ka da su ya Rasulullah. Sai malam ya ce fihi tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmomi Na jan hankali da natsawa, manzan Allah ne Allah ta'ala ke lallasa. Ya ce wa ma anta alaihim bi jabbar. Duk da wani abu wanda ya kamata ka sani, baka zama mai kallafa masu ba, shine tujbiruhum alal iman, baka zama mai iya tilasta su yi imani ba. Kaga mai wa'azi iyaka ta ne, eh, wa'azi iyaka ka ne karantarwa. In ka zo don wai kana ta wa'azi shekara da shekaru, ka zai kai ta faɗa mutane kiri-kiri sun ƙi imani, ni wa'azin ma na bari, na ba karantarwa. Asha,
ai kai da ma iyaka ka ja hankali, ka karanta, ka lura.
Kowane daga cikin mutane iyaka ka wannan cewa shi yi abin da Allah ka son shi yi. Wannan kuma in Allah ya sanya shi akan muwafaka, kawai sai ga ya yadda ya ci gaba da aikata.
Shi mai wa'azi iyaka ta ya lurar da wanda yake
yi ma wa'azi, kaza da kakai bai da kyau, wane kaza a daidai, kaga kaza to shi ya dace da musulmin kirki, irin kaza da kaza da kaza ba ɗabi'un musulmin kirki ba ne. To ya wannan wa'azin naka ga ka ɗauki wanda ka washi ya gyaru, ya saitu, ya zan salihu, ka ɗauka kamar shi ne.
Shi wa'azin naka da ka yi
an cimma ƙarshe ne na Allah na son ya shiryar da wannan bawan. Kawai yana jin wa'azin sai ya gyaru. Muwafaka ta a yi aiki da abin da ka karanta ga hannuwa yake, ga hannun Allah shike. Amma kai mai karantarwa, sai Allah ya sanya ka sila ta in kai wa'azi ka karanta, Allah shi ko sai ya fahimtar da bayi ne. To ya haka na nemi ai wahala kai ta faɗa, ni ma na ma ba wa'azin. To kenan kai ka shiryawa. Shekara nawa ana wa'azi amma babu abin da an ka gyara.
Wannan ba aikin ka ba ne kai mai wa'azi.
Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ba wani wanda an ka cilasta ba cewa in kai mai wa'azi zo ka yi tsaye dole dole sai yayi. Malamai ka cewa daga cikin haƙƙin ɗa ga mahaifi ne, tun kamin ya san komi, ta iyakayinka shi san Allah, shi san matsayin Allah, shi san Annabi Muhammad, shi san matsayin manzon Allah, shi san musulunci, shi san matsayin musulunci gare ka yi ta yi haka tabbatar da ya balaga. Yanzu ya balaga, ya yi amfani da abin da kai ta karanta sai ko shi ɗan ya gwada mai wani abu.
In dai ka samu Allah ya taimake
ka kayi abin da ka yi tsakaninka da Allah, kana tunanin abin da ya kamata tsakanina da ɗana wance ko ɗiyata wance na yi, kuma la'alla mutane masu hankali su shaide ka, rayuwa ta uba da ɗa ko ta uba da ɗiya tsakanin wani da wani, ya yi abin da Allah ya azame, to ka sha kuruminka. In ya bi Allah, alhamdulillah, dama haka dan ka kaso. Ya bi son ran shi, ba abin da zai sha ka ya ante lahira, ba abin da zai yi zai shaye ka. Dibi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai wani uba wanda zai kai matsayin annabin Allah ko manzon Allah? To amma ɗa ne lokacin da ruwan tufa na zo,
shi da kai ne saboda tausayin ɗa
da uba yake cewa, ya ɗana, zo shiga cikin jirgin ruwa, ba abin da zai tserar da bayan Allah yau in ba wannan jirgin ruwan ba. Sai ya ce, a'a baba, ga duki can, shi zan ta yaya in hai. Da shi da uba ne wa annabin Allah, manzon Allah, wai sanin macera. To da yake Allah bai mai muwafaka ba, ya gudu ya te saman dutsen, yadda an ka darka ke wasu kamin shi ma ruwan sun ka isko shi, saboda ruwa ne wayanda ba su da askis. Askis ɗinsu guda ne, shine wannan jirgin ruwa ta Annabi Nuhu. Amma duk abin da ba ita ba alaka. Shi ne sa ka ɗora makanka aikin da ba naka ba. Iyaka kusanci dai ɗanka ko? To kamin ya balaga, yi duk abin da za ka yi wanda ya kamata ka yi ta yi, kana roƙon Allah. Allah ya taimake ka, ya gane, ya riƙe addini, ya kyautatar da ɗabi'u ne, ya dinga yin abin da aka so, to wannan alhamdulillah.
Amma an samu jarabawa, ka yi har ka gaji, shi kuma ya kama hanyar Ɗandume, bayan duk an gama kira ne zuwa ga inda hanyar Makka take. To ga haka taho kana baƙin ciki, wai lahiya? A tunani na wane. To in ka yi tunanin ka yi ne da horin rai da annashuwa da natsuwa, ka ja hankali ne ya ƙi ganewa. Yanzu kana cikin damuwa, mi za ka faɗa mai? Kuna gane karatun? To abin da za a gaya mai. To balle kuma mutum shiya kun ka haɗa ko gari kun ka haɗa, in ya ga dama ya saurare ka, in ma bai ga dama ba ya ce ka sha mai kai, kuma ka ce ban na ban ma yin wa'azi. A ba dama ba ka dai tsara yin wa'azi ba, kuma baka tashi biyayya ga wayanda suka zo da ka'idar ko tsarin na wa'azi ba. Don su ya kaji irin cin kacar da aka yi musu. Mun taɓa jin annabin da ya ce to na bari. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce wa ma anta alaihim bi jabbar, shine ma'ana tajbiruhum ala al-iman, wallahu yurshidu man yasha'u minhum. Duk wa'azin mai wa'azi, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama daga cikin wayanda ake wa wa'azi. Fa dhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Karanta Qur'ani kayi wa'azi da shi ga duk wanda kaga yana jin tsoron narkon Allah, ma'ana ƙyacen Allah, alƙawalin Allah na azaba, wanda ka gane yana jin tsoro ne, kaga mai imani kenan. Duk wanda za a nuna ma azaba Allah, za a nuna mugunyan makoma da Allah ya tanada ga irin hali da ɗabi'u wanda yake, kuma ka gane yana cikin masu da'awar imani, to yi mai wa'azi. Wa humul mu'minuna fa innahum muntafi'una bihi. Inda duk ga an yi wa'azi mutum ya riƙe yana tunawa duk lokacin da ya kamata ya tuna, to alama ce ta imanin wannan bawan Allah. Kun gane karatun ko? Wa'azi masu imani yake amfani. Kaya ni babu rana da wannan wa'azi, wallahi da ayi da abari duk ɗai, to ƙyale shi, ina ma shi wa'azin ba nashi ba ne. Wa amma man adahum fa nahnu naf'alu bihim ma tujibuhu aqwaluhum. Mala ya ce Allah na nuhin duk waɗanda ba masu imani ba, to a ranar alkiyama Allah zai aikata musu abin da maganganunsu suka cancanta ai musu sakayya da shi. Duk abin da kaka waɗi da shi za a yi masa sakamako, na ƙwarai ne za a yi masa sakamako da abin ƙwarai, mummuna ka waɗi da shi za a yi ma mummunan sakamako. Wa tastad'ihi a'maluhum, ayyukan da suka yi ta kira zuwa ga abin da suke faɗa, min anwa'il iqabi, na nau'ukan azaba, wa funun al'azab, da nau'ukan da kalolin azaba. Amma qawluhu wa'id, nan kuma wata ƙa'ida ce ta malaman tajwidi, amma dai mu mun gane karatun namu ko? To ka lura da wannan kalmomin na wannan aya ta ƙarshe, cewa abin da ka faɗa ko abin da aikinka ya nuna a kan shi Allah zai ma sakamako. Irin kalmar da mun ka liƙe a kan ta makon da na wuce muka kira ga matasan, lokacin siyasa ya kama, ba wanda ya san lokacin da ka sai wayarka. Da yawa ba a san yadda haka kana samun kuɗinka na data. To ka kiyaye abin da za ka rubuta, Allah zai iya ma sakamako da shi. Kuma gakka yarda da dasisa shi ɗan ya ce ai da an gama hayaniyar siyasa tuba za mu. Tuwa baka labari kana ganin ƙarshen ta ko faɗa ma a ta yi an ga ƙarshen ta, tuwa baka labari bayan an ga ƙarshen naka, in ka tuba Allah zai anshi tubar taka. A Bahaushe ka cewa da muguwar rawa gwammakin tashi ko? Tun da waɗannan abubuwan guda baka da tabbacin su, to wallahi ka guji rubuta duk abin da baka da tabbas don tallata siyasarka ko don tallata gwaninka. Gakka yadda. Muka ce muna buƙatar matasa su shiga a dama da su cikin siyasa.
Amma suna da ɗabi'unsu na mutunci da halayensu na kirki wayanda aka san su da su a gidajensu da shiyarsu. Ga gidanku, ga shiyarku. Yanzu akwai wanda bai san ka ba cikin gidanku? Shiyarku akwai wanda bai san ka ba? To duk ɗabi'un da ka sani na kirki, riƙe abunka kuma kai ta ƙarawa. Siyasa ra'ayi ce, wadda kaka ra'ayi ka tsaya ka mutunta mutane. Tunda duk dai abin da aka yanzu ba ana lallashi mutane ba ne kamin lokacin jefa ƙuri'a. To ci gaba da lallashin su. Sai ka yi bala'i in za ka lallashi. In an ce lallashi, za ka ma iya zuwa wurin yin wani abu don a fahimce ka, a gaya ma maganar da ba ita ba ce. Amma kuma ai kai yanzu kana da manufa. Nan da wata 8 so haka yi, in ka ce ga inda aka so a taimaka ma a jefa ƙuri'a, a ta a jefa ƙuri'a ko? To matasanmu sai sun zan haka nan. Mu ba fatan mu matasanmu jiddadin su zan riƙe da, me aka ce mata, salula ba ko abin nan, kyamara. Su 'yan ɗaukar bidiyo, su ɗayan ɗaukar hoto, in ba nan muka su tsaya ba. Muƙammai waɗanda za a riƙawa a kawo ci gaba ga al'umma da gari, shi muka son Allah kai matasan masu addini. To kaga kuma wannan tunanin namu bai zama gaskiya. Sai matasa kun yi hankuri kun te kun yi karatu. Magana gaskiya. A yanzu haka isko da yawa daga cikin wasu karance-karance da matasan ba za su ta yi, ba za su hana su yin sana'a ba halaye. Za ka isko mutum ya je kwaleji, a ce ya yi wata 2 zuwa 3 yana can, a ce kuma za a sake ba shi hutun da sai ya yi kwatankwacin wayannan watannin yana gida. Shi in ya samu ɗan abin da zai ta yi, yana ɗan tara ma kai ne ‘yan kayayyakin da ko da lokacin komawa ta makaranta ya yi, ya samu abin da ya samu, watakila ya aje wani abu. Za a yi mamaki? Kaga ba za a yi mamaki. ‘Yan shekaru kaɗan ka ƙara wata diploma, ka ƙara wata HND ko ma digiri. Yanzu wata kawa na samuwa wadda ake buƙatar wani wanda al'umma suka amince da wakilce su, sai ka ji ana cewa ga wane nan, yana da waɗannan takardu. Na sha faɗin wata magana a ƙarshen zaɓen 2023 da aka zo wurin maganar daraktoci, sai aka zo wurin wani darakta, sai aka ga duk waɗanda na wahala cikin fati, to babu wanda adda takarda da ta tace ai mai wannan darakta ɗin. Babu. Sai aka ce to ɗan wane ai yana can, yana can yana abin nan, HND na wannan takardar. An samu matsala ko ba a samu ba? Ita gwamnati in za ta tana cewa tun da ba ku da zan ba kujera ta haka nan, yin abin ta za ta yi. Da haka matasa ku yi hankuri. Duk yanzu wanda kuka yi wa ihu sai ya kai, ai babu wanda ya kula da matasa irin wani. Ba a wace kai haramun ne ka kai wannan matsayin nashi ba. Ko haramta? To kakka zanna ɗan ihu. Ta yi makaranta, kai ma samu kwali. Zo ka zanna cikin ɗabi'unka na mutunci da karimci. Ka kwaikwayi manya waɗanda kake tare da su cikin siyasa. Ba abin da aka yi ba a koya ba. Balle wagga siyasa da ka gani. Su wanda kake ganin ai ba 'yan boko ba ne. Misali ko, ai ba su da ilimi. Ko, to duk mun yadda. Amma ilimin da haka magana na kwali. Amma ita na lalura fa. Sai ya ƙare ke digiri, dole sai ka zo ka tsuguna wurinsu. Ka zo kana hauka ce maka kai ba haka nan siyasa take ba. Ba ku jin labarin da gwamnan Katsina ka bayarwa kwanukan ga? Ya ce yana zanne kawai sai mutum ya bugu riga ta shi zo, ran kai daɗe zan hito takara, sai ya ce to Allah ya taimaka, ta hito.
Ya ce ba san siyasa bauta aka yi mata ba, sai ka wahala, sai ka yi ma abin da za ka shigewa ɗaki kai ta kuka. Haka ne ya waɗi. Yanzu kaga an koya an iya ko? To shi muka ce matasan mu su iya. Amma ka zo kai baka taka komi ba, maganganunka da ayyukanka na nuna kai ka isa. Yanzu yau za ka yi respect wurin wani manyanka, haka iya abin da ya kamata. To mu ba haka nan muka so ba. Manyan nan saurara su, in ka ji sun saki layi ta istighfari. Awo, amma duk abin da har daidai sai ka riƙe. Haka gane lagon lalurar. Na haka Allah ya shirya mana da matasanmu. Allah ya sanya musu albarka, ya gyara mana halayensu da ɗabi'unsu, kuma Allah ya sa wajen sanadiyar kawo mana canji kyakkyawa a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Ka kira mana sallah.